Ƙungiyoyin haɗakar sufaye sun sake garzaya kotu domin gurfanar da Sheikh Lawan Abubakar da ma gwamnatin jihar Kano, wacce a cewar su ta ƙi hukunta Malam Lawan, ta ƙi ɗaukar mataki a kansa. Wannan fa biyo bayan abubuwan da suka yi ta kai komo a majalisar kwamitin shura, inda kwamitin shura ɗin ya saurari koken malam masu ƙara, sannan ya saurari kare kai daga ɓangaren Malam Lawan. Har izuwa yanzu 'yan ɗariƙa ba su gamsu da wato matakin da gwamnatin jihar Kano take ɗauka ba. Suna ganin hakan kawai ana so a sarayar da batun Malam Lawan ne. Wannan fa duk da cewa a zaman da kwamitin shura da su da shi Malam Lawan ɗin ya biyo musu da manyan hujjojinsa da dalilansa, ya ba su amsoshi cikin tambayoyin da suka yi masa, amma ba su iya rushe hakan da ilimi ba. To menene ya zafi haka? Hakan ce ta sa suka garzaya kotu domin suna ganin a can ɗin ne za a yi musu adalci. Sai dai muna faɗi, matuƙar za a aiki da rubutacciyar doka ta kundin tsarin mulkin Najeriya ko rubutacciyar doka ta addinin Musulunci, to fa ba za a bi son zuciyar wani ɓangare ba, saboda kawai suna so a kashe wani mutum ko a hana wani mutum wa'azi, kawai sai a ɗauki abin da suka laƙanta masa, ko da ku a ce babu sautin inda yake furta waɗannan kalamai, kuma shi ma kansa ya tabbatarwa da duniya ga abin da ya faɗa. Babu yadda za a yi a ce tilas tilas sai an bi son zuciyar wasu mutane. Yana daga cikin zamiyar da aka samu a ƙasar mu, musamman mu 'yan arewa, da lokacin da kai saɓani da wasu mutane, ba damuwarka ba ne ba a yi hukunci na gaskiya a tabbatar da mai gaskiya gaskiya, kawai ta kowace fuska kai idan ka a rufe yake, kawai so kake a baka haƙƙi a matsayin naka ne, ko da ba naka ba ne, a ce kai kake da gaskiya, ko da ku a ce a haƙiƙa ta fuskar doka da bin ƙa'ida ba kai kake da gaskiya ba, wato abin da ake kira da suna son kai da ƙi faɗi. Wannan shine abin da muke jiyo ƙanshin zai faru daga ƙarshe, ko da ku an je kotu, domin ko in an je kotu, kotu za ta yi aiki ne da rubutacciyar doka, matuƙar za a yi abin tsakani da Allah. To fa ƙarshe waɗanda suka dage sai an kashe Malam Lawan ko sai an hana shi wa'azi ko sai an ɗaure shi, waɗanda ake ganin har yanzu raɗaɗin abin da ya faru da Malam Abdul ɗan gidan Nasir Kabara ne bai wuce a zukatansu ba, so suke sai an samu irin Abdul Jabbar a ɓangaren Ahlus Sunna. Sai dai sun makara kasancewar Malam Lawan ɗin a cikin maganarsa kaf ba a kawo abin da aka faɗa ya ce, wato kamar da shi wanda ya fara yaɗa sharrin ya rubuta cewa Malam Lawan ya ce da haihuwar manzon Allah da tayan awaki, subhanallah, iri ɗaya ne. Ba shakka babu wannan lafazin har abadan abada a cikin maganin wato Sheikh Lawan Abubakar hafizahullah. A cikin wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 11 a cikinsa an ji Malam Makwarari yana wato faɗin maganganu masu kaushi akan gwamnatin jihar Kano cewa ba zai ƙara sauraron ta ba, kawai a haɗu a kotu za su gurfanar da Malam Lawan. Ya kawo hujjojinsa, sai dai idan ku saurari hujjojinsa kuka auna da bidiyo na biyu wanda a cikinsa aka ji jawabin Sheikh Barista Isaac Rijiyar Zaki, wanda ya tsokace akan abin tun daga tushensa, ba ma yanzu ba, tun gwamman shekaru an jima ana cewa ɗan izala yayi kaza, ɗan izala yayi kaza, daga ciki har da mas'alar tatsa nono ya kai wa mahaifiyarsa ya ce ya biya ta, da siyan atamfa ya kai wa mahaifiyarsa ya ce ga zanen goyon ta nan. Duka waɗannan abubuwa ne da aka jima ana yi da nufin ɓata wa Ahlus sunna suna da sauran maganganu wanda malam yayi yana bin maganganun Makwarari, yana nuna mamaki ƙarara ga 'yan ɗariƙa me yasa suka dage sai an kashe Malam Lawan, ko da ku a ce babu abin da suka ce ya faɗa a cikin maganganunsa. Duka dai bari in haɗa ku da bidiyoyin guda biyu, ku saurari jawabin Malam Makwarari, daga baya ku saurari tsokaci da martanin Ashek Barista Isaac Rijiyar Zaki, wanda ya tabbatar da a shirye Ahlus Sunna suke da idan kotu ta gayyace su su halarci zaman kotun domin bujiro da hujjoji bayyanannu tabbatattu.
Abin da muka kai kotu shine kotu ta tilasta wa gwamnati ta yi abin da ya kamata. Mun kai gwamnatin Kano da kwamishinan 'yan sanda da Attorney General, dukkanin su zo su faɗi dalilin da ba za su kai mutumin nan kotu ba. Mun rubuta takarda direct complaint wadda muka kai wa 'yan sanda. Suka wajen sati 4 ba su ce komai ba, ba su kamo shi ba, ba su aikin su ba. Sai to muna son doka ta tilasta musu su yi.
Me saƙonka ga ita gwamnati akan wannan mataki?
Da gwamnati ta ni ba tsakanin da ita ba saƙo, kawai ta zo mu haɗa kotu. Ibrahim Isa Makwarari, shugaban ɗariƙar Kadiriya Najeriya, kuma shugaban Rabiɗa Muhammadiyya, wato haɗakar Muhammadawa ta Najeriya.
A wannan rana mun ji da wasu ƙungiyoyi ƙarƙashin jagorancinka kun maka kwamitin shura har da gwamnatin Kano ƙara gaban kuliya a bisa wasu zarge-zarge. Kamar sai a ce menene abin da ya ji hankalinku ko me yake kunshe cikin ƙarar da kuka shiga?
Abin da ke kunshe cikin wannan ƙara shine gudun kada a cije mu a rami ɗaya sau biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a ciza mumini sau biyu a rami ɗaya. To an cije mu na farko, shi muke gudun ka a kuma cizon mu. Gwamnatin jihar Kano an kai mata koke, Ƙungiyoyi wajen 30 sun kai koke akan al'amuran da suka damu musulmi, suka damu masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gwamnati ta uwa za ta yi wani yunkuri ko ta yi yunkuri ta kai wannan magana gaban majalisar shura. Majalisar shura ta tare mutane, malamai iri-iri daga ɓangarori daban-daban. To sai muka ga kulawar da ake ba shurar daga gwamnati ba ta da yawa, kuma abin da yake na gaggawa irin wannan da idama al'ummar musulmi Muhammadawa hankalinsu ya tashi. To maimakon mu ga an yi wanzar an yi abin da ya kamata, sai mu ga ana ta jan kafa, ana ta jan jiki kamar ba a so a yi. An ko da al'amuran da ake so a yi ne da wuri ake ɗaukar muhimmanci a gurin gwamnati, to da wuri take ɗaukar al'amari ta gabatar. A baya can shigen waɗannan al'amura sun faru, muka garzaya kotu, muka kai ƙara, aka biyo ta bayan fage, aka roƙe mu cewa a tsaya da Allah kaza kaza kaza. Ana nema a ce mai sulhu, muka ce ai haƙƙin ma'aikin Allah aka taɓa, shi sa muka tafi kotu. Yanzu kuma ba haƙƙinmu ne da za a ce mu tsaya a yi sulhu ba. Wannan muna mai da magana zuwa ƙarar da muka yi ta Ibrahim Jalo Jalingo da Sani Rijiyar Lemo akan ɓatanci da suka yi ga magabatan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da shi kuma wannan yaro na Triumph a wancan lokaci shi ma da yi ɓatanci ga Maulan Amirul Jaish, ya ɓatanci ga Muhammadawa, da Abdallah Gadon Kaya da yi ɓatanci ga masoya ma'aikin Allah da suke tsayawa da takuta, bikin takuta. Shiru muka yi, gwamnati ta shiga ciki ta baya ta yi magana kaza kaza kaza, muka ce ta ƙyale mu, wannan ba haƙƙinmu ba, haƙƙinmu ba ne bare mai wajen mu yafe, haƙƙin ma'aiki ne. Amma ta ce tana son dai mu ɗaga ƙafa har a ga abin da hali zai. Daga nan da muka ɗaga ƙafan nan, gwamnati ba ta sake ce mana ta tafasa a sauke ba. Muna da labari, ba kuma labari ba, alamu sun nuna hatta kotunan da muke tafiya ake gabatar da waɗannan abubuwa an samu katsalandan a ciki. To kaga wancan na farko kenan. Yanzu na biyu da aka zo aka shiga wannan kamar za a yi wani abu, kuma aka zo ana neman a shiritar da zancen mutumin da ake tuhuman nan, aka yi wasarere tafiyarsa ya bar garin. Kamar a wancan karan ma sai da aka yi wannan ya gudu da kyare, sai da ya ji kamar magana ta lafa ya dawo. To a wannan ɗin ma ana tsaka da wannan abu aka yi wasarere lokacin da ake yi, aka ba shi tsaro, aka ce an hana shi ma yayi, ya ƙi hannuwa. Yanzu da aka zo kwamitin shura shikenan mutanensa suka zo suka dinga tsagalgalewa. To sai muka ga kamar gwamnati ba da gaske take yi ba. In ba da gaske take yi ba kuwa, mu da gaske muke.
Amma ba za a ce kun yi raga malam masallaci ba, tunda shura tana abin da ya dace. Ku ɗan ƙara haƙuri ko ji mataki na gaba da za su ɗauka mana.
A'a, ba za mu ƙara haƙuri ba. Ai nace da kai gudu muke yi, kada mu kitso da kwarkwata, kada kuma mu yi abin da ake cewa a harbi mumini sau biyu a rami.
To gashi kun yi raga malam masallaci.
Wanne ne malam ɗin? Ai da shura da mu duk ɗaya ne a wajen shari'a. Da gwamnati ta yi abin da ya kamata ta kai mutumin nan kotu, shi kenan mu ba za mu yi ba, ta wakilce mu. Amma idan muka ga tana abin inda ta wannan abin rikon su kai na kashi, abu ba za mu zauna zukatanmu suna bugun ɗaiɗai, suna bugawa koyaushe, zukatan mu'minai Muhammada sun rikice. Wanne ne malam ɗin ma tukun? Shura ce malam ko gwamnati? Shuran nan ba tsaya ka ji.
Shura malamai ne fa aka haɗa daga kowane.
Ai malamai daga ko ina ga su sun kasa komai.
To ai ya zo da hujja ko?
Sha me? Shiwa
Ya kare kansa shi malam, shi sa suke jira su ga mataki na gaba.
ai su ba ci aka su kare kansa ba, ci aka su tambaye shi menene ina abin da ya farfada yana nassi. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ana haihuwar ma ba zan iya maimaita abin da ya faɗa, kowa zan abin da ya faɗa. Bai zo ya kare kansa a wannan ba. Malaman nan tambayar da suka yi mako aka tafi ane ba ta gamsar da mutane ba.
Mutanen su suka zo a ciki suna tsagalgalewa, suna cewa ai ma ya ba da amsa. Mutanen su a waje suna zagin mutane, suna cewa ai an ya gagari malaman shuran ma. Dama shura ba kotu bace, gwamna ba kotu ba ne, duk in sun gama kotu za su tafi.
To kuna ganin shura ba za su muku adalci ba ne shi sa ku tafi kotu koya?
Ai mu shura ba su ma to ai ba za su yi aikin su ba, in kuma su aikin su ba su kai gurin da za a yi aiki ba. Shura da suka yi tiran da suka tambaye shi ba kamata su ga gwamna ba. Ya gwamna, mun tambaye mutumin nan ga abin da yi, ga abin da yi, shi kuma yayi. Yanzu da ake an yi mas'ala ta masallaci da aka karɓa tsakiyar mutane, aka zo aka yi aka tilasta mutane sai an buɗe wa Izala masallacin a Sharaɗa. Da ike ana da interest, har yanzu ba su da permit na yin masallacin, amma sai ga gwamnati ta tsagalgale ta shiga ciki, an ce an yi taro a gidan gwamnati, an ba su dama su je su an je an buɗe masallacin, an karya ka'idar dokar buɗe masallatai a Kano.
To nan kuna zargin gwamnati ne da kamar ɗaukan ɓangare ko me?
Mu ba wani zargi, kawai ba ta yi ba, bari mu da kanmu.
Ko gamsu da abin da gwamnati?
Eh, kuma dokar da abin da muka kai kotu shine kotu ta tilasta wa gwamnati ta yi abin da ya kamata.
To idan kotu kuma ya je kare kansa a gabanta ba?
Shikenan, ai kotu ita ce ƙarshen zance. Kotu ce ta kawo gwamnatin Najeriya, kotu ce ta kawo gwamnatin jihar Kano. To don me suke gudunta?
Ko yanzu duk abin da kotu ta kun gamsu?
Ai duk abin da kotu ta yi mun gamsu mana, amma ka gane ba abu ne irin wancan da aka yi aka bi ta baya aka yi abin da aka yi ba. Wannan gwamnati ce ta turanci. Mun kai da gwamna da gwamnatin Kano da kwamishinan 'yan sanda, ka gane, a ciki da Attorney General, dukkanin su zo su faɗi dalilin da ba za su kai mutumin nan kotu ba. Mun rubuta takarda direct complaint wadda muka kai wa 'yan sanda, su ma suka kwanta a ciki. Ta suka wajen sati 4 ba su ce komai ba, ba su kamo shi ba, ba su yi aikinsu ba. Sai to muna son doka ta tilasta masu su yi. Ita kanta gwamnati a ƙarƙashin doka take, ba dalili ba za a ce sai gwamna sannan ga dama ba. Shuran nan ya kamata ta ce gwamna ka sa mu aiki, ga aikin da muka yi. Ba su ba.
Bayan ga ba su gama ba ne tunda suna
Ba su gama me ba, me za a tattara me? Na gaya ma, a tsakanin wannan hadisar ta Lawan an yi abu wajen guda nawa wanda gwamnati ta shiga ta yi abubuwan da take so ta yi in tana so ta yi.
Amma kan makalla akwai zarge-zarge ma na shi ma Malam Alkarmawi wanda ana ganin kuna tare da shi ya irin wannan batancin. Ba a ji kuna magana akan nasa ba sai na Malam Lawan Triumph. Ba za a ce akwai son zuciya ba a ciki?
Malam Karmawi wanda yake da ƙararsa ya je ya kai ƙararsa. Shura in tana da tuhumarsa ta tuhume shi, shi ma ta gaya gwamna abin da za ta gaya ma. Me muka yi? Me za mu yi ta magana sai mun kare muka mutane muka zo yi? Mu ba zuwa muka yi wai mu ɓoyewa ne ko mu sa a kama wani ba. A'a, duk wanda i la jiman da kun shan'ani qaumin ala Allah ta'dilu, Allah ya ce idilu huwa aqrabu littaqwa. Yanzu ka duba wani abu da muke ake yi kwanan nan, juma'a da ta wuce muka je muka ce a zo a haɗa kan mutane a zaman lafiya tsakaninmu da musulmi da ba musulmi, mu zaman lafiya. Aka ɗauka aka ce ma mun ce wai za mu je wai ba tabbas. Yanzu mu a dube mu a cikin addini wani ce mun ce ba tabbas ko mun ce da mu da Kirista ɗaya ne. Abin da muke magana shine a daina tsanar Kirista, a daina ce musu arna, a daina ce musu kaza, ba su bata mana addini ba, su zagi annabi ba. Mu je mu kiran su ma zuwa addinin mana, mu zauna lafiya da su a ƙasar nan. Aka dinga cewa aka dinga mana kaza kaza, sai gashi yau gwamnatin Kano yake tana so sai ta je kuma aka gayyato kiristoci na wani guri suka kawo shugaban kwamishinan addinai ziyara. Cikin wadda muka yi kuma aka faɗi irin salon da muka yi. Kaga ne yake ana son a wannan shi cikin kwana 5 an yi, an kirawo kiristoci an ce ana zaune lafiya. Kuma wannan abin ne sakaci ne yasa wannan masifar take nema ta faru a Najeriya.
Kai ma ai mun ji an ce kamar kun yi makamancin wancan ziyara a yau ne ko jiya?
A ina?
Kun yi irin wannan ziyara Muhammadawa saboda a samar da zaman lafiya.
A zaman lafiya shi muka buɗe, muka ce masu ƙur'aniyun irin su musassaka su zo mu tafi tare, masu shi'a su zo mu tafi tare, mu ƙadiriya tijjana su zo mu tafi tare. Yanzu baka ga wannan ƙarar da muka yi a ƙungiyoyi ne da manyan mutane wajen ƙungiya 30. Ƙungiyoyi na fa gaba ɗaya sun kai wa gwamnati takardarsu.
Amma aka yi burus da takaddun aka ajiye, sai aka ɗaba guda huɗu kawai. To wannan me kenan?
To ko hudun aka gamsu da dalilansu kawai?
Ai mai kara ba ruwan kotu da cewa ta gamsu da dalilan ka za ta duba. Ita duba da zuwa dalilan ka su ne za a ce ko an gamsu ko ba a gamsu ba. Saboda haka waɗannan ƙungiyoyin suka taho suka haɗa kai da mu, muka shige gaba, muka shige masu gaba, mu tafi mai aiki tare.
To a ƙarshe me saƙonka ga ita gwamnati akan wannan mataki?
Da gwamnati ni ba tsakanin mu da ita ba sako, kawai ta zo mu haɗa kotu.
Tun 1978, tun daga nan suke mana sharri. A ce ga wani ɗan izala ya zuba nono a ƙwarya ya kai babarsa, ya ce ya sallame ta. Ga wani ya sai rago ya je ya kai babansa. Duk irin wannan haka suka ringa mana sharri, su mana waƙa ɗan izala mugun bawa jakin banza a nan ne. Duk irin wannan da ya ƙarshe ma ka cokan ni wanda ka kalle ni ka ce mun kafiri, ka ce mun arne, da ka ce mun makin annabi. Mun fi san annabi, mun fi sanin annabi, mun fi sanin hadisan annabi, mun fi sanin shiriyar annabi, amma mu suke zuwa suke batawa da cewa mu makiya annabi. Yanzu ba sun zo shura ba? Sun zo shura, mallam ya shure su. Ɗaya kenan, sun ga ba ci, sun tafi kotu. To a cikin wannan abin da nasu na kotu ma, wato za a haɗa a kotu. Na farko sun je, wato sun kai sun yi zanga-zanga akan mallam zuwa gidan gwamnati. Gwamna ya yi farin wannan kes ɗin zuwa ga shura. Shura daga cikin tsare-tsarensu da suke so su tabbatar da gaskiya, sun gayyaci malam, sun sa rana, an ba shi tuhumomi. Ba tuhuma guda ɗaya da malam ya bayar da ita a matsayin rabin ansa. A'a, inda maki ne ake bayarwa 10 over 10, duk tambayar gaba ɗaya 10 over 10 malam Lawan ya ci. Wanda da yawa daga cikin malamansu da suke zaune a gurin an ma faɗa abubuwa da yawa wanda ba su sani ba, wanda sun zo za su yi jayayya a kai, in an nuna musu sai magana ta wuce. To bayan an yi zaman shura, ni a iya fahimta ta, mutanen nan na farko wato sai zanto suka gano ba su da nasara. Wannan yasa wasu daga cikinsu, daga cikin shurar da suka kasa magana a gurin shurar, akwai wanda ya ce aka ce ma in so yake a bashi muƙabala da malam sai a bashi daga nan ya tsit. Aka gama zama lami lafiya. Daga ƙarshe malam aka sa yi magana sa ta ƙarshe, ya ce to shi ga abin da yake nufi, kuma wannan abin da yake nufi kowa ya fahimce shi. Ya ce amma akwai mutanen gari wanda kasan su yan ɗariƙa sun zo su zuga mutanen gari duk inda ga malam a bige shi ko a kashe shi, duk sun yi irin wannan maganganun. To wannan yasa malam ya ce to sauran mutane wanda suke mutanen gari da ba san kuma tunda waɗansu ba su kalla ba ma, ba su ji me malam ya faɗa ba, wasu kuma ɗan inda ake so su ji su fusata shi aka yanko aka sa musu, ba a sa sauran maganganun ba. To wannan ya ce waɗannan wanda aka wato aka fusata su akan ƙarya, amma su sun fusata da duk da ƙarya aka musu saboda suna son Annabi sallama, to shi ya yafe musu kuma Allah ya huci zuciyarsu. To a nan gurin malam ba haƙuri ya bayar ba, ya wato ya nuna shi adali ne ma ya yafe. Da manzala sai sallama yana cewa ba abin da afuwa take ƙara wa bawa wato sai ɗaukaka. To shine abin da malam ya a gurin. To da kaga zancen su suna cewa malam ya ba da haƙuri, kaga wannan ai ba gaskiya.
Amma barista, me yasa ba kwa so a gabatar da shi gaban shari'a?
Ba wani damuwa, ai yanzu sun je gaban shari'ar.
To yaushe?
Idan ka san wanda ake kira wani date on arrival, to sun yi wannan ƙarar da suka kai kenan. Wannan ita ce date on arrival. Daga ran da suka je, daga ranar suka kayar da kansu. Amma ni ba abin da zan ce game da shari'a, domin a harkar shari'a akwai wanda suke gabana wajen sanin shari'a, sannan kuma wani abu ne da ake yin shi a tare, da haka ba abin da zan ce. Amma dai yanzu dai sun je sun kai ƙara a cikin parties, ina jin akwai gwamnatin Kano in ban yi kuskure ba, akwai attorney general da waye da sauransu dai. Suna so sun nemi abu biyu, order of mandamus da kuma certiorari. Wannan certiorari abin da suke so su shine ya zanto cewa a ce duk abin da shura ta ba daidai ba ne, saboda sun san bai favorin su ba. Page ɗin na gani na farko, wannan shine zato na abin da suke so, saboda gwargwadon ɗan abin da na sani a shari'a, ina zaton so suke na farko abin da shura ta a ce ba shi za a yi ba. Sannan order of mandamus kuma abin da suke so shine su sa, domin ana amfani da ita a sa wani abu na gwamnati da ya kamata abu kaza bai yi ba, to a compelling sai je ya kai kara. Wannan shine suna nan yanzu sun kai kara a
Ai a ƙararsa sun ce sun yi zargin ana jan kafa wajen yanke hukuncin, tun daga zarge-zarge nan an jiyo har wasu suna zargin Malam Alkarmawi. To ya za a yi ba a gama da na Malam ba kuma an shiga na Malam?
A wace shari'a aka ce yau in ne laifi ina kotu, kai in kai ba za a kai ka kotu ba sai an gama na.
Ba wata shari'a wannan ko ta Allah ko ta Bature babu.
Ita shura ba kotu ba ce.
Su to ai gwamnati ce ta sa yi.
Haka.
Da haka in dai kotu ba za ta ƙi ba, to shura ba za ta ƙi ba. Shi sa na gaya ma tun farko, wallahi su sun san ƙarya suke tuhumar da suke Malam Lawan. Sun san ƙarya suke yi. Kawai laifin Malam Lawan, bari na gaya mashi, yana magana akan shegunansu da aƙidunsu munana, sannan ya sa littafin Jawahirul Ma'ani yana karantarwa. To yaya za su yi silencing Malam Lawan?
To ya haƙura da karanta tun da har littafin yana iya kawo wata barazana a cikin al'umma.
Shi me yasa zai haƙura? Me yasa zai haƙura? Me yasa suka buga littafin har suka zo aka sai da shi a kasuwa?
To ko fassara yana yi da lamba a ciki?
Ba wani lamba a ciki. Fassara ce da yadda kowa da kowa. Kai ka taɓa ganin wani a cikin su ya fito yana karantarwa? Amma yana karantarwa abokin yana yi makarantar da ƙarfe 6 zuwa 7 Jawahirul Ma'ani ake karantarwa. Ina da shi yanzu, na ja layi a ko ina. Ba wai wani abu ne da mu ba mu san shi ba. Su waɗansu daga cikin su ma ba su taɓa zuwa gaban malami an koya musu Jawahirul Ma'ani daga farko zuwa ƙarshe. Mu kuma an koya mana. Kuma ba wai ƴan izala ba ne suka koya mana, ƴan ɗariƙan ne suka koya mana. Daga gurin su ma koya. Da haka ka buga littafi ka sa shi a kasuwa kuma aƙidar ka ne, dole a yaɗa. Mu shi sa kaga saboda muna da gaskiya, duk wani littafi na malaman mu muna sa su makarantar Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, kai tun da kan sahabbai har zuwa yau duk abin da suka faɗa na addini muna cewa addinin mu ne. Amma su yanzu in muka ce za mu fito musu da abubuwan da malaman su suka faɗa wanda suke ji da su, wallahi Kano sai ta tashi. Saboda sun faɗi maganganun da ba daidai ba ne, sun faɗi maganganun da ba haka suke ba.
Kuma ai kuna wani abu da ba daidai ba. Idan kuna tare da ko ba kwa tare da mutane, bai kamata ku riƙa zagin su shehunan da kuma wasu.
Kamar me? Eh, ai su suke zage mu. Su suke zage mu.
Sun ce kuna zagin shehun.
Tunda aka fara da'awar dama can akwai sunna, sai izala ta zo ta kafa ƙungiya tun 1978. Tun daga nan suke mana sharri. A ce ga wani ɗan izala ya zuba nono a ƙwarya kai babarsa ya ce ya sallame ta, ga wani ya sai rago ya je ya kai babansa. Duk irin wannan haka suka ringa mana sharri, su mana waƙa ɗan izala mugun bawa jakin banza a nan ne. Duk irin wannan da ƙarshe ma ka cokan ni wanda ka kalle ni ka ce mun kafiri, ka ce mun arne, da ka ce mun makin annabi. Mun fi san annabi, mun fi sanin annabi, mun fi sanin hadisan annabi, mun fi sanin shiriyar annabi. Amma mu suke zuwa suke batawa da cewa mu makiya annabi ne. Ai na musu wani ƙalubale. Duk ɗan ɗariƙar da yana san annabi, to mu daina addini da komai sai da Qur'ani, sai da hadisin annabi, sai da fahimtar sahabbai. In sun isa zo sai haka. A cire mafarki, wallahi ana cire mafarki addinin su to sai ka sha mamaki.
Wa 'yan izalar Kano kana so ka ce sun fi 'yan Tijjaniya da Ƙadiriya da san ma'aiki?
Wallahi tallahi billahi yan izala sun fi yan Tijjaniya ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ruɗu ne kawai da hayaniya. Amma na rantse ma da rabbil izzati wal jalal, waɗannan mutanen mun fi san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai a ce ta yaya ana jin malaman ku suna taɓa abubuwa da ake ganin sun taɓa janibin ma'aiki?
To shikenan ya isa. Wasu duk wanda ya taba shikenan da shi za a yi la'akari ko? To a cikin su an samu wanda ya siffanta annabi da raƙumi ko baka ji ba? A cikin su an samu wanda ya siffanta annabi da damo ko baka ji ba? A cikin su an samu Abdul Inyas da ya ce akan Inyas zai yi wa annabi kaza a shekarun baya, baka taba ji ba? Baka ji labarin wani yaro a Sharifai ba da ya taba janabin annabi har gidansa aka rushe? Baka taba jin wanda a cikin su ya ce salatul fati da aka samu a mafarki ta fi salatul Ibrahimiyya da manzo Allah ya koyar, wannan ba kafirci ba ne? Baka ji wanda ya ce salatul Tunjina da aka samu a mafarki kamar yadda Alfakihani ya faɗa a cikin Alfajrul Munir, suka ya zo ce ya fi salatul Ibrahimiyya? Abokina ne ma ya faɗi wannan maganar, har ma ya ce a cikin salatul Ibrahimiyya akwai tauye darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan maganganun ka taɓa jin wani ahli sunna ya zo ya faɗa? To shi malam Lawan da suke ta wannan magana, wallahi ba abin da ya faɗa. Su sun san ba abin da ya faɗa.
A ku bashi, ku ba da dama kotu ta yanke hukunci, shine za a yarda.
To ai yanzu mun zo za ka ji kwantar da hankalinka.
Tunda kuma da Malam Abdul Jabbar an mai hukunci.
Yanzu ba sun zo shura ba? Sun zo shura, malam Lawan ya shure su. Ɗaya kenan, sun ga ba ci sun tafi kotu. To a cikin wannan abin da nasu na kotu ma, wato za a haɗa a kotu. In haɗa a kotu za mu yi magana akan wannan abin ko za ka ji abin da zai faru.
To kafin a je kotu, wai me yasa izala kowa kuna kore shi daga musulunci kamar yadda suke zargin ku yanzu?
Eh.
Malam Masussuka yayi abin da har mabiya addinin Kiristanci sun yaba saboda ziyarar da yake, saboda wanzar da zaman lafiya, musamman muka kalli kalubalen da Najeriya take ciki a idon duniya da Amerika.
Eh. Eh. To kaga yanzu zagin masu saka kai baka sani ba. Ka gama zagin masu saka gaba ɗayansa. Domin dama Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da Yahudawa da Nasarawa ba za su taɓa yadda da kai ba sai in kana bin addinin su. To tunda Nasarawa wannan suka yadda da masussuka, muna zargi cewa addinin su yake bi. Kuma Dauda Ijibu professor, gashi professor gashi san, Ya faɗa ya ce lokacin Mai Tatsi ne da shi da su Mai Tatsi ne aka kai su su je su karanto addini dan su zo su ɓata musulunci, daga nan shi kuma ya samu shari'a. To kaga tunda Nasarawa ka ce sun yarda da masussuka, haka ne ko? To muna zargin yanzu masussuka Kiristoci yake wa aiki saboda wannan magana.
Sun gamsu da yadda yake shi ya zo da maganar zaman lafiya, kuma kuna ta kore shi da sauran 'yan ɗariƙu.
To, ba dai sun gamsu da shi ba, ba ba dai sun gamsu da shi ba. Ba sun gamsu da shi ba. Ai dai sun gamsu da shi. Ai mun gani ya zama a media. Kar ka ji tsoro, duk abin da shi media nan da Notorious Fact ne. Abin da muke kiransa da Notorious Fact, baka buƙatar ka je kotu ka ce sai ka establishing, kowa ya san haka.
Na ya akwai AI.
To tunda haka ne, ya je gurin masussuka ya ɗebi waɗansu tsofaffi, wani tsoho ma ya kusa mutuwa, Allah ya tausayin sa nake ji, amma daga ƙarshe yana musuluncin sa a ƙarƙashin Kadiriya, an ɗauke shi an je an kai shi gurin Kiristoci. Shi dama mai raƙumi ya gama zagin Annabi, tun da ya siffanta Annabi da raƙumi, to dama wannan sai ya tuba ko kuma an mai haddi.
Da ba ku gabatar da ƙorafi gaban shura ba?
An gabatar mana. An gabatar da shura.
Ai ba ku kuka
Muna nan muna jira, ai ka bari za ka gani. Muna nan muna bin nan. To kage an ɗauki har wani fa a cikin su yana cewa wai Trinity imani ne. Mu kuma Allah ya ce mana laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, waɗanda suke cewa Allah uku ne sun zama kafirai. Sannan in ka ce Allah yana da ɗa, Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Duk wanda ya ce Annabi Isa yana da ɗa ya zama kafiri. Kuma in ka faɗi wannan maganar, sama so take ta kekkece, ƙasa so take ta tashi, duwatsu so suke su zaddige dan ai tashin alkiyama saboda munin wannan maganar. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Allah ya ce ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhiza waladan in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahman abdan. Daka ni masussuka shi nake, shi zan zarga ma, ni shi zan zarga, baya son zaman lafiya.
Saboda me?
Dalili shine shi kullum ba shi da aiki wajen karatunsa sai zagin Ahlus Sunna. Da ya zagi Tijjaniya, ya zagi Izala, ya ce Ibrahim Inyas da Shehu Tijjani, ya ce mushi sun yi mushi, ya ce.
Ai da ka ce yanzu ya fahimta ana jin ko?
Kai ma ka kai ma ka zo wannan kilif ɗin. Yanzu kuma ya dawo yana zagin yan Izala. Ka san me dalili? Saboda mu duk wani mutum mara gaskiya in dai a addini ne sai mun gaya mai kaza ba daidai ba ne saboda aya kaza da hadisi kaza. Shi yasa ita Izala duk wanda bai san gaskiya ba zai Izala ba, domin muna gina abin mu ne akan Qur'ani da hadisi, akan tafarkin fahimtar sahabbai da tabi'ai. To su kuma suna shigo da wasu abubuwa cikin addini, shi yasa ba za su yi shiri da mu saboda mu muna watsi.
Amma barista, anya mutanen gari za su ce ina gaskiyar taku a ce wajen ƙungiyoyi uku zuwa huɗu har da wanda ma ba musulmi ba sun yarda da cewa wannan abin gaskiya ne, ku kaɗai kun ja daga.
Yanzu ka da
Kuma da kuna kiran jama'a akan abu a
yanzu bayan Allah tabaraka wa ta'ala, ka da akwai wani Allah? To wani ya waƙa ce Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya. Wani gurin ya ce afwan afwan ya Barhama, aikin da ka ba Ubangiji ya kasa sai an taimaka masa. To wannan sai ka zo ka ce mu haɗa kai da shi. Wasu daga cikin sun ce sahabbai duk sun yi ridda, kamar yadda Kulaini ya rawaito. Kana nasu ahlar riddati ba'da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam illa thalatha. Duk sahabbai fa sun yi ridda bayan wafatin Annabi sai guda uku. Yanzu wannan mai da sai mu haɗa da shi. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi da ya zo ya rayu, Allah ya ce mai wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Manzon Allah da ya zo yayi bayani. Ko ni yanzu in ka zo ka samu akwai rubuce-rubucen da ne, akwai maganganun da ne a cikin ƙasar, duk suna nan suna wanzuwa. Yanzu manzo Allah ne kawai ba wani abu nasa da zai wanzu, zaka zo ka ce duk hadisan Annabi ƙarya ne. Kuma shi wannan musussukan za fa ka mai tambayar da babu a Qur'ani kuma ya faɗi ra'ayinsa, amma Annabi ne bai da damar da zai yi bayani a karɓa. Misali an mai tambaya cewa mutum ne ya je siyo kaya, wani kuma yana da su a gida. Misali ne na je na siyo kaya a kasuwa, kai kuma kana da su a gida, kai naka kila 800 ka siyo su, da na kuma a kasuwa sai na ga sun zama 1000. Shin kai ma zaka iya ƙara kuɗi? Wanda suka yi wani dogon bayani ya ce zaka iya ƙarawa, to ya kawo aya, ayar da ta wannan bayani ya kawo ta. Ba zai iya ba. Gaba ce da manzo Allah sallama ta cika mai ido, kuma ya san cewa ana aiki da hadisin manzo Allah sallama zai rushe. To sai ka ce mu haɗa kai da shi.
Barista, ya kamata a ce
Ka'ida, barin gama ka'idar addini. Suka ce al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwi. In dai ilimi ne kuma addini kake magana, Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun ci. To duk wanda ya ga muna faɗa da shi, wani abu ya faɗa maka ce ya saba ma addini, kawai sai zo yana rigima da mu. To mu ko ina ruwan kana rigima da mu, baka ba mu ci, ba mu sha, baka ba mu sutura, ka faɗa mu faɗa. Wannan shine kawai dalili.
To ma barista, a iya cewa yanzu akwai buƙatar zaman lafiya a kowane ɓangare da kuma musamman a tsakanin musulmi. Ana ganin kamar abin kunya ne a ce yau saboda saɓanin ra'ayi musulmi a ji sun fito akan mambara, musamman ku malamai, Kuna jifan juna da kalamai waɗanda ba su dace ba. Ya kamata a ce kuna da wani kamar tsari na cewa idan malami ba daidai ba ko ana ganin kuskure, a taka kafa da kafa ko a kira waya ko kuma a samu da mambarin da za a iya daidaita, ba sai mabiya da sauran ɗalibai sun ji ba.
Wannan abu ne mai kyau a samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakanin al'umma. Amma ka sani, zaman lafiya baya nuna ka zo da rashin gaskiya, ni kuma in goyi bayan ka akan wannan rashin gaskiya. Ni abin da nake so na ce, addinin Musulunci ai yana da tsari. Misali, yanzu muna da littafai, muna da littafin Alkur'ani da aka tafsiran da aka rubuta akan shi, muna da hadisan manzo sallama duka an yi sharhin su, muna da littafan mu na fiqh. Ka taba jin ana rigima akan irin waɗannan abubuwan? To me yasa waɗansu za su dinga kawo wani addinin da ba a cikin nan yake ba? Me yasa za su dinga kawowa? Yanzu misali ɗaya zan ma ka ɗauko salati da Allah ya saukar da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ni dai na san kasan sabon annabi Laraba ne mafi yawan su. Duk cikin zuwan ya ce bari in kirkiro salati in ce ga salati ayi, sai suka je gidan annabi sallama suka ce mun san yadda za mu ma sallama amma mun san yadda za mu ma salati ba. A riwayar Muslim, manzon Allah shi kansa lokacin ba a mai wahayin salati ba sai da ya dan jira, har mai riwayar hadisin sai da ya ce sai da muka ji da ma ba mu tambaye shi ba. Da aka yi manzon sallama wahayi sai ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Manzo Allah ya koyar. Shi sa in ka je littafin fiqh ana koya mata tahiyya, an zo gurin salati wannan za a sama, littafin hadisi wannan za a sama. To me yasa wani zai koma gefe ya ce ya samu wani salati da ya fi Qur'ani, yake daidai da Qur'ani so 6,000? Dan Allah kai ka yarda da wannan maganar? To dan na ce wannan maganar ba daidai bace shine laifi? Kai me yasa ka faɗa? Ina ka samu wannan hujjar? Ina ka samu wannan hujjar? To mu abin da muke cewa, duk abin da zaka faɗa na addini ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. In ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, tabi'ai sun ce, ba wani abu a ciki. Amma ka je ka rinka kawo sabon abu, ba za mu yadda ba. Dole addini nan ga yadda yake haka za a yi shi. Amma zaman lafiya da kwanciyar hankali wannan muna fatan sa. Shi sa ga tun da aka fara kes ɗin Malam Triumph ba wani abu da muka faɗa na tashin hankali. Kai ana neman ma da rigimar mun kibi.
Ku ai ana ganin kamar malamin ku dai shine yake ya nemi ma ya tada ya matsi a gurin.
Wani malami? Malam Abubakar Kandahar? Ai Malam Abubakar Kandahar gaskiya ya faɗa, hadisi ya ja. Ya ce ga yadda manzon Allah ya warware matsala, a biyo wannan hanya a warware. Su kuma inda za a ce ai abin annabi to ba sa su. Su son zuciyarsu ya fi na annabi. Amma mutumin da ya kama hadisi ingantacce ce ga yadda annabi ya warware matsala, abu wannan hanyar a warware matsala, mai rigima da tashin hankali a ciki? Su fa abin da suke so kawai a ƙyale musu Malam Lawan Triumph je su zalunce shi. Mu kuma in dai muna raye, in dai muna raye kuma muna da dama, wallahi ba abin da suka isa su masa.
A dai hukunci ko
Ka san me dalili? Saboda ba su da gaskiya. Amma da suna da gaskiya, mu kanmu sai su zo su fi ƙarfin mu.
a zargi mutum da taɓa da janibin ma'aiki ka ce yana da gaskiya.
To ai bai taba ba. Mutumin da aka tara malamansa a shura ya kure su, ya faɗi hujjoji suka yadda, don shi na zo sai wani abin nan.
Barisa gaba ƙarshe, Amerika ta ce ana kashe waɗanda ba mabiya addinin Musulunci ba, mabiya addinin Kiristanci. Har ta yi barazanar cewa za a sa Najeriya a cikin ƙasashen da ake cewa kamar particular concern, ko kuma ƙasashen da za a sanya wa idanu na musamman saboda kamar rashin girmama 'yancin yin addini. Ku daga ɓangaren ku ya kuka kalli wancan saƙo na Donald Trump?
To wannan magana ka gane magana ce ta ƙarya.
To.
Ba gaskiya ba ne. In ka duba adadin mutanen da aka kashewa da duk wani abu na insurgency ko insecurity, za ka cewa musulmai sun fi zama victim. A kashe mu a kudu, a kashe mu a arewa, a kashe mu a Jos, a kashe mu a Benue, a kashe mu a Zamfara, da duk inda kake gani. To amma an ce doki mai baki ya fi gudu. Dalili shine mu manyan mu ba sa wakiltar mu. Ɗan kaɗan ne daga cikin suke wakiltar mu, amma majority su ba sa wakiltar mu, balle su ringa kai matsalolin mu inda ya dace. Na biyu kuma ajiye koyarwar addini da izzan musulunci da muka yi, shi yasa ma wani Trump zai ba mu tsoro. Ni tun da ake faɗan magana ba wani hankali na da ya tashi. Dalili na shine na san ran da zan mutu kawai ranar zan mutu, kuma na san cewa ƙarya aka yi. Da haka wannan abin da ya kamace mu dawo gida mu gyara, mu zauna lafiya da juna, mu koma zuwa ga Allah, mu roƙi Allah, sai Allah ya zama gatan mu. Amma dai a duniya kana musulmi zai wahala ka samu gata. Amma wannan maganar ƙarya ce.
Ko maganar cewa wai mutum ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ba za a yi hukunci a ƙasashen, wallahi sai an yi. Duk abin da Trump zai sai dai yi, amma ba wani mutum da zai taɓa janabi ko ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske kuma yayi a ce kuma za a ƙyale shi, wannan ba za a ƙyale shi ba.
Su kansu mabiya addinin Kirista, wasu daga cikinsu, musamman malamansu, sun yi watsi da wancan saƙo. Wani yana nuna cewa akwai buƙatar lalle a samar da haɗin kai tsakanin musulmi da Kirista ko don zaman lafiyar al'umma da ita kanta ƙasa, musamman wajen nuna kowane ɓangare muhimmancin kowane addini da kuma iyaka.
Ai ba wani a musulunci ba wanda ya hana kai haɗa kai da kafirai ko da kiristoci, amma akan abin da bai taɓa aƙidar musulunci ko waɗansu wajibabbin al'amura na musulunci ko wani abu da ya shafi addini ba. Misali, yanzu kuna zaune a waje ɗaya a matsayin kiristoci da musulmai, sai kuka ce bari mu kwamiti mu haɗa kai mu maganin harkar kwacen waya, wannan ba laifi a ciki. Bari mu haɗa kai mu kwamiti mu maganin bandit, wannan babu laifi a ciki. Bari mu haɗa kai mu kwamiti mu je mu karɓo haƙƙinmu a federal government ko state government, wannan babu laifi. Amma haɗin kan da zai kai ka ringa jin cewa ma kiristoci sun fi musulmi, akwai shi wannan musussukan shi da kansa bai ce ayar da Allah ya ce wa ja'alna fi qulubil ladina taba'uhu ra'afatan wa rahma, wa ya ce wannan ayar sai ce ya ku kiristoci ku zo, Qur'ani ma ku yake yabo cewa kuna da tausayi, kuna da jin kai. Wanda wannan ana magana ne akan ainihin waɗanda suka bi addinin, suka bi Annabi Isa akan shiriyar da ya zo da su, musulmai ne fa, ba kiristoci ba ne. Amma su kiristoci Allah ya yi bayanin su a gurare daban-daban, kamar laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, kamar laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Da a nan gurin Allah kushe su. Kai sukan kawo ta aya ma la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Sai ce wai nasarawa suna son mu. Shi kuma Allah nan abin da yake nufi da Yahudawa da Nasarawa maƙiyan mu ne, amma ƙiyayyar Yahudawa ta fi yawa sama da ƙiyayyar Nasara. Abin da aya take nufi kenan. To don haka malam, haɗin kai don ai wani abu wanda ba zai taɓa aƙida ko wata koyarwa ta addini ba don gudanar da al'amuran da suka shafi rayuwarmu ta duniya, wannan babu laifi a ciki. Kamar yanzu a ce a haɗa miki, wannan Trump ya zo yi wannan maganar, ka kiristoci sun zo sun yi raddi, mu mun yi raddi, ana son wannan. Kuma ba laifi a ba kowa yancin addini ya zo ya addinin sa mana. Ai addini la ikraha fi addini, there is no compulsion in religion. Ba ka zo ka compel mutum ka ce dole sai yayi abin da kake ba, a'a. Za ka zauna a ka'idar da addini ya ce a zauna. Za ka irin haɗin kai a wannan babin har yan ɗariƙa ma ana yi. Duk wannan zafin da ana yi, ana haɗa kai da su a yi wani aiki na alkhairi kuma ya zo ya tabbata. Amma abin da ya raba mu da su shine so suke dan Malam Lawan yana karanta da Jawahirul Ma'ani, dan Malam Lawan yana faɗar aƙidunsu da bai yarda da su ba, sai ke so dole sai an je an kai Malam Lawan an mai sharri, an mai ƙage, an mai ƙazafi, an ɗaure shi. To a nan za mu yi baran-baran da su da izinin Allah.
To barista, muna godiya da aka ba mu wannan lokaci.
Kuma ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.